Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 30. Nan kuwa BS ya ci gaba da tafiyan tsutsa a kan dukiyar Fulanin Hajiya Ƙarama, wato ƙanwar Hajiya Mami kenan. Haka ya dinga yi mata abubuwa masu ɗaukar hankali. Nan kuwa ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka ya ci gaba da tsotson saman dukiyar Fulanin Hajiya Ƙarama. Ya tsotsa iya tsotsa. Ita to Hajiya Ƙarama gaba ɗaya ta ɗauka abun gaba ɗaya mafarki ne. Tana ta faman fara'a ko tana ta faman wani fisge-fisge, gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi ma, saboda gaskiya abubuwan da ake mata a mafarkin nan ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Nan ko Hajiya Mami bata ankara ba, sai ji ta yi an haɗe bakinta da na wanda take ji a mafarki yana mata wani abubuwan ɗin. Ai kuwa nan ta buɗe idanunta zubit, tana buɗewa ko za ta gani illa BS. Nan ko ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Kai malam, me ya kawo ka ɗakina? Waye kai? Waye kai?" Ya ce, "Ba dan Allah, me haka?" Ya ce, "Sunana BS, sunana Badamasi, ana min laƙabi da BS. Ni ne direban Hajiya Mami." "Direba? Direba shine har ɗakina? Me ya kawo ka ɗakina?" Ya ce, "Wallahi kawai na shigo falo ne kuma na zauna shiru, sai na ji motsi, in ce to bari in zo leƙa in gani ko wace ce. Ina zuwa kuma sai na kalle ki." Ta ce, "To ka kalle ni kuma in maka me?" Ya ce, "Haba Hajiya, me a ciki? Kawai fa na zo ne fa in taya ki hira." Ta ce, "Ba na so, ka fita." Ya ce, "Haba Hajiya, in zo har ɗakin ki kuma ki ce na fita?" Ta ce, "Ka fita." Ya juya kamar zai fita, ya je ya sa ma ƙofa kwaɗo, wato makulli kenan, ya kulle, ya sa key ɗin a cikin durowa, ya dawo ya kama Hajiya Ƙarama tana "Ba na so, ba na so, ka bari, ba na so." Shi ko ina, kamar ƙara masa ƙaimi take yi. Nan ko ya ci gaba da faman matse ta, yana matse ta, haka ya hawo gadon ya matse ta a jikinsa sosai, ya riƙe ta gamgam. Ita ko ba ta son abin da yake yi mata, saboda tana gani kamar in ta ba shi dama asirinta zai tono, amma har ga Allah tana jin daɗin abin da BS yake yi mata. Amma a zahiri kuma tana cewa, "Ba na so, ka sake ni, ka bari, ba na so, ba na so, ka sake ni, kai fa direba ne, ba wani mutum a gidan nan ba." Ya ce, "Direba? Direba shi ba Allah ba ne ya yi sa? Don Allah ki yi haƙuri mu ɗan huta kaɗan." Ta ce, "Ba na so, ka bari." Nan ko ya kai hannunsa kan dukiyan fulaninta ya ci gaba da matsawa, tana "Ba na so," tana ta ture shi. Ai ko ina, shi ko kamar tana ƙara masa ƙaimi ne. Shi ko ina, BS ai gaba ɗaya kamar tana ƙara masa ƙaimi ne. Nan ko ya kai bakinsa kan cibiyarta ya ci gaba da lashe mata dukiyan fulaninta. Daga baya ya zo kan cibiyarta yana lashewa, yana lashewa. Gaba ɗaya tana wani bankare bankare, amma kuma bakinta bai mutu ba akan ba ta so. Haka dai ta tsaya chat, bakinta ne kawai yake magana, "Ka bari, ba na so, ba na so." Tana shishita kuma tana cewa ba ta so. Shi ko duba da ya ga bata hana shi ba, haka ya ci gaba da faman romancing ɗinta. Wani ɗan ƙaramin fan ne a jikinta, ya ja shi ya cire shi, yana cire shi kuwa already daman fan ɗin ya riga ya jiƙe da ruwa ta ƙasanta. Haka ya sa hannunsa a ƙasanta ya ci gaba da shafawa. Ai kuwa nan Hajiya Ƙarama tana jin daɗi har cikin zuciyarta, amma tana jin shi ba ta so kuma bata hana shi ba. Nan ko shi kuma ya yi amfani da wannan damar ya ci gaba da faman sa hannunsa a kan ɗan dabinonta, yana ta faman ɗan gogawa, yana ta faman gogawa, yana gogawa wannan fatan da ya rufe kan ɗan dabinon ta nan. Nan ya sa hannun shi mai tarin albarka ya ci gaba da ɗan goga wannan kan ɗan dabinon nata. Ita kuwa me za ta yi banda "Ba na so, ka bari Badamasi, ba na so, ka bari." Shi ko gaba ɗaya ya ƙi ma fahimtar ta, saboda shi gaskiya ba zai fahimce ta ba in ba wai ta fito masa ɓaro-ɓaro ta nuna masa ba ta so ba ne. Nan ko ta fara ture sa a hankali hankali, tana da faman tutture sa. Shi ko duba da ya ga tana so ta raba jikinta da nashi ne, shi ko ƙara manno ta ya riƙe ta gamgam sosai a jikinsa, ya matse ta sosai yadda ba ta tsammani. Ai ko nan ta ji gingim, ya kasa ɓamɓaruwa da ita. Da ya kalla bakinta dai bai mutu ba har yanzu. Nan ko ya zaro sandan girman sa, ya ta buɗe bakinta kenan za ta yi magana.
Ya cika mata bakinta da sandan girmansa. Me ko za ta yi banda haba? Ya ci gaba da faman zura mata sandan girmansa a bakinta tana ta kai hannunta za ta ture shi, ya riƙe hannunta gaba ɗaya duka biyu, ya ci gaba da sukuwa da sandan girmansa a bakinta. Bakinta dai ya kasa yin magana saboda bakinta yana cike dam da wutsiyansa, wato wutsiyansa ko in ce sandan girmansa ya cika bakinta gamgam, ta kasa ma yin magana gaba ɗaya banda Shi ko gaba ɗaya duba da ya ga yadda hakan ya faru, ya ɗan danne hannunta guda biyu da hannunsa guda ɗaya. Nan kuwa ya ɗauki duki, nan kuwa ya kama hannunta, nan kuwa ya kama dukiyar fulaninta da hannu ɗaya. Sannan kuma sandan girmansa yana bakinta. Gaskiya yana sarrafa wannan yarinya yadda ya kamata saboda gaba ɗaya wajaje uku ya riƙe, gaba ɗaya kuma babu inda baya kai saƙonninsa. Hannunsa ɗaya ya riƙe hannayenta gaba ɗaya duka biyu, sannan sandan girmansa kuma yana bakinta, sannan hannunsa ɗaya kuma yana kan dukiyar fulaninta. Yana da faman yi mata abin da yake na buƙata. Haka ya dinga romantic ɗinta, ya dinga romantic ɗinta. Ya yi romantic ɗin Hajiya Ƙarama iya yadda yake so sosai matuƙa. Saboda Hajiya Ƙarama yarinya ce kayanta gaba ɗaya suna ciccike yadda ya kamata, ba kamar na yayarta ba da ɗan girma kaɗan. Amma fa yayanta ma fa akwai daɗi, akwai ni'ima. Amma dai ya tabbata idan dai ya shiga Hajiya Ƙarama zai ji saɓanin yadda ya ji akan yayarta. Haka ya ci gaba da faman romantic ɗinta yadda yake so. Ya mutu ya yi romantic ɗinta sosai matuƙa gaya. Bakinta dai bai mutu ba, tana ta bata so bata so, amma dai baya jin abin da take faɗa saboda bakinta ya cika dam dam da wutsiyarsa, wato sandan girmansa. Da ya mata abubuwa da ya kamata, nan ko ya ƙara cire hannunsa a kan dukiyar fulaninta, ya ɗan zoƙo da hannunsa ta baya, ya fara wasa da cibiyarta. Cibiyarta ya ci gaba da shafawa, yana shafawa, ina ai kuwa ƙasanta kuwa ya ce ni za a tafi a birni. Ƙasanta kuma ya fara zubar da wani ruwa coy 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 coy. Ta zubar da ruwa sosai matuƙa a ƙasanta saboda yana taɓa mata cibiyanta da kan maranta. Gaba ɗaya sha'awanta ya gama tashi, ya gama tashi gaba ɗaya. A lokacin ɗin damuwanta kawai shine ta ji ɗa namiji a ƙasanta saboda dukkanin wani motsa sha'awa ya yi mata gaba ɗaya, babu wanda bai yi mata ba. Shi ko gaba ɗaya BS bai ankara ma da yanayin yadda sha'awanta ya tashi gaba ɗaya ba. Shi dai damuwarsa kawai shine ya fara fitar da ita hayyacinta kafin nan in ma zai shige ta ne ya shige ta. Ya taɓa ta sosai yadda ba ta tsammani. Nan ko ya ɗaga ta ya rungumo ta ta bayanta. Fuskanta na kallon sama, shi kuma ya kwanta a kan gado. Haka ya sa ta a samansa ya rungumo ta sosai, ya sa ƙafafuwansa ya maƙalo ta. Nan ko ya manna bayanta da ƙirjinsa, nan kuwa gashin ƙirjinsa
Ya ƙara matse ta sosai. Sannan ya ɗaga ta ya yi mata rumfa, ya ɗan sunkuyo, ya sa harshensa mai tarin albarka a kan goshinta, yana ta faman shashafa goshinta da harshensa. Nan ko ya zo kan hancinta da harshensa yana shashafawa. Nan ko ya runkufo kamar zai gaya mata magana a kunne. Nan ko ya sa kunnenta mai tarin albarka a cikin bakinsa. Ya ci gaba da tsotson kunnenta a bakinsa. Haba, tana jin wani daɗi yana kai mata cikin kunnenta. Gaba ɗaya wannan gayen ya iya salo. Amma sai can ta ce ba na so, ba na so, ka bari ka ɗaga ni, ba na so. Shi ko gaba ɗaya kamar ma tana ƙara zuga shi ne. Kamar tana ƙara zuga shi ne. Nan ko ya ƙara sunkuyowa ya sa bakinsa cikin bakinta ya ci gaba da faman tsotson bakinta mai daɗin nan. Yana tsotsa ya kai hannunsa kan dukiyar fulaninta gaba ɗaya duka biyu ya ci gaba da mammatsawa kamar wanda ya samu siginan mashin ko kuma in ce balan-balan. Yana matsa hannayensa guda biyu duka akan dukiyar fulaninta, sannan bakinsa kuma yana manne da bakinta. Yana da faman kissing nata, yana faman matsa dukiyar fulaninta. Ƙasanta kuma gashi nan sai maimai yake ƙasanta nan, damuwarsa fa shine a sa mata kaya. Wato ta ji kawai ƙasanta ya cika da sandan girma, amma gaba ɗaya har yanzu bai sa mata ba. Shi damuwarsa kawai shine ya fara romantic ɗinta yadda ya kamata. Ya yi sa'a kuwa ta shiga romantic yadda ya kamata. Iya romantic ya yi mata sosai matuƙa gaya.
Haka ya ɗauko sandan girman sai ya ci gaba da goga mata tun daga tsakanin dukiyan fulanin da yake goga mata, sai ya zo cibiyanta ya koma ya dawo ya goga mata. Haka ya zo kan maranta da dukiyan fulaninsa, ga nan gashi a kan maranta. Haka ya ɗauki sandan girman sai ya ci gaba da goga mata a kan maranta, yana goga mata a kan maranta. Ƙasanta wani ƙara fitar da ruwa ya ƙara sosai yadda ya kamata, saboda ya kalla kayan aikin da yake da buƙata. Yana ta mata dangwaliyo da sandan girmansa, shi bai sa mata ba amma gaba ɗaya yana ta goga mata shi akan maranta. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai. To mata, gare ku, gare ku mata iyayenmu, mata gidan daɗi, mata gidan ni'ima. Abun da nake gaya muku dai a nan shine a koda yaushe shine ku zamana, mace ta zamana tana gyara kanta yadda ya kamata, saboda hakan ne zai sa mijinki ya sa ki a ransa cewa ke kaɗai ce tashi, bayan ke babu wata. Gyaran kuma shine fa, shine ki dinga tsafta, kina wanka, turare a jikinki, humran nan kada ya yanke a jikinki. Sannan kuma zamana kina gyara gabanki, gabanki ya zamana akwai ni'ima, akwai ruwa. In kina da sanyi ki sha magani kuma shi ma ki saya masa. In ma baki da kuɗi ki tambaye sa ya baki kuɗi, zai baki saboda gyaran ku ne gaba ɗaya zai baki. Ki dinga shan maganin sanyi, ki zamana baki da sanyi, shi ma bai da sanyi. Za ki yi ni'ima saboda akwai mata da yawa da gabansu already yana bushe kuma rashin gyara ne. Amma in kika je Islamic chemist kika ba su bayani, za su baki maganin da zai sa gabanki yayi ni'ima kuma babu sanyi a gabanki. Mijinki da zaran ya zo shiganki, yana sa miki wutsiyansa a ƙasanki, zai ji jaƙwal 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 jaƙwal. Daga nan kuma zai ji daɗi daga baya, zai ji yadda baya tsammani. Ko da ya fita waje ya kalla wasu matan ɗin ba zai kula su ba saboda ya san cewa yana da nashi na musamman a gida mai ba sa abin da yake da buƙata. Sannan kuma dukiyan fulanin ki ya zamana kina gyara, ya zamana ko da yaushe dukiyan fulanin ki yana tsaye. Wanda idan mijinki ya kama su zai ji laushi a hannunsa yadda baya tsammani. 'Ya'ya huɗu biyar za ki haifa amma kuma dukiyan fulanin ki yana tsaye ba zai kwanta ba saboda gyaran da kike yi. Dan Allah mata ku gyara kanku saboda in kuka gyara kanku ku ne za ku fi jin daɗi a kan mijinku, saboda za ki ga wata macen ɗin mijinta ya fita waje ya je yana ta neman matan banza saboda me? Saboda matar shi na gidan nan ba ta gyara kanta. Kuma in za a bi diddigi in za a yi gyara, wallahi matan nan ta fi wannan matan banza da suke wajen ɗin komai da komai. Amma me? Su matan banza suna gyara saboda su jawo hankalin maza kansu, su samu kuɗi. Ke kuma ki samu lada, ki samu aljannan ki a ƙasan mijinki. Saboda mijinki shine duniyanki. Muddin mace ta yi aure mijinta shine duniyanta saboda a wajen sa za ta nemi aljannanta. To shine ki bi Allah, ki bi manzon Allah, ki bi mijinki. Mijinki duniyanki ne. 'Yar uwa, don Allah a kiyaye, a daina ɗaukan zugan ƙawaye, zugan ƙawaye don Allah. Mijinki shine duniyanki, mijinki shine aljannanki. Ki gyara kanki saboda mijinki ya yi alfahari da ke, ce tab haba ne wance, ai na gama aure, na gama aure. Ya ce ta masa asiri, ba asiri ba ne wallahi, sanin kai ne. Ba boka ba malam, wallahi gyaran kai ne kawai. Ki gyara kanki sosai yadda ya kamata. Wallahi mijinki ne zama kamar yaro a hannunki. To, ga mai neman ƙarin bayani kuma namba na kamar haka. Za a iya kira na 070 36 08 01 30. Na gode sosai, ni naku ɗan Bello.